An tambaye shi akan maganar lido, ya ce babu aya, babu hadisi wadda za ka same shi kai tsaye ya yi magana akan lido. Kuma gaskiyar malamin ne, amma dai ba malami ba ne. A'a, gaskiyar sa ma ba malami ba ne. In kun tuno, wannan aka dinga yi wa mutane, ana cewa sigari da wiwi babu ayar da ta haramta su. Ko ba haka aka dinga yi ba?
Allah ya saka.
Yan shaye-shaye suka samu guri, mutum ya je ya ɗebi sigarinsa, ya ɗebi kaza kazansa, yana shan abin da ya ga dama. In kai magana ya ce kamun aya ko hadisi da ta ce kar a yi shaye, kar a sha hayaki. Amma idan ka sami ɗan dafa-dafa da suke sanya wa kansu sunan malinta, su ne ce ba aya ba hadisi. Amma da malaman gaske suka duba maganar, sai suka ga cewa akwai cutar da lafiyar ɗan adam. Shi kwa Allah ba abin da ya fi so kamar ɗan adam ya zauna lafiya.
Gaskiya ne shi, jazakallah khair.
To ba a samu hanyar hanawa ba?
An samu hanya.
Wannan shi ne ɗan adam buri Allah yake ka zanna lafiya. Ku lura da wani abin mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, me ya zo da shi? Al-islamu. Me ma'anar al-islamu? Al-islam shine yana karantar da zaman lafiya. Sunan addinin ma zaman lafiya ya zo da shi. Asilmu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. To zaman lafiya ya zo da shi. Kafin annabin ya ce a yi sallah, kafin ya ce a yi zakka, kafin ya ce a yi azumi, duk faɗace-faɗacen tsakanin Larabawa ya dinga yaƙa. In kun tuno, har ran da za a ɗora dutse a kan ɗakin Ka'aba, da ya fahimci abin in ya bar ƙabila ɗaya ta ɗora zai zama faɗa a tsakani, sai ya sa mayafi ya aji, ya ce shugaban ƙabilan nan ya zo ya kama, shugaban ƙabilan nan ya zo ya kama, shugaban ƙabilan nan ya zo ya kama, shugaban ƙabilan nan ya zo ya kama. Suka haɗu dukka, suka ɗaga kowa da kowa suka haɗu. Bayan sun ɗago shi sun zo, kowa ɗan ƙabilarsa yana ga da shugabansa aka ɗaga. Sai annabi ya ɗau hannunsa mai albarka, sai ɗauki dutsen, sai ɗora akan ɗakin Ka'aba. Shi kenan, an sallama faɗa. To idan har a ci addinin Musulunci kafin ya yi magana sallah ko komai, aikin manzan Allah ya hana kashe-kashen juna, faɗace-faɗacen juna, sai kuma ya bar mutane su zama suna shan ƙwayoyin da za su cutar da kansu. Ko mutum, ana maganar Yahudawa a kullum ta duniya, mutum ɗaya daga cikinsu a research kawai yana bitar littafi ko yana bitar feji 500 don ya gano abin da bai sani ba. To karje kar ka je feji 500, don karatun Yahuda suke yafi namu. Ka dawo a ce iya feji 100, feji 100 ai kuma lakin nan zai iya bi a kullum, zai iya karanta feji 100. To idan har za ka iya bi ta feji 100 wadda zai kullum haska maka gobanka ya za a yi ka ci gaba, sai wani ya kawo maka lido, ka zama ba hangen ci gabanka kake ba, kullum kana zanne, lokacinka yana karewa akan wannan wasan, shi kuma yana can yana kera abubuwan da duniya za ta kalle shi, zai zama mai kuɗi, zai zama shine super power a duniya. Kai taimakon ka yi ko cutar ka?
Cutarwa.
Cutarwa ne wannan.
Cutar ka yi.
Sosai.
Ya shi.
Saboda duk abin da shi zai ba shi ci gaba ya kirkire shi, kuma kullum shi ne a gabansa. Kai kuma sai baka ludo. In ka iya ludo, ka gaya min ran da zaka zama sarkin ludo. Ko in ka zama sarkin ludo, me za a baka? Ko me za ka zama? Ko me ya ci gabanka? Don haka jahilci ne mutum kawai sai ya ce ya ɗebo jiki, ai shi ya duba aya, ya duba hadisi. To hadisan ma ƙwaya nawa ya duba?
Na'am.
Wannan shi ne lissafin wallahi. Har ka ce wai ludo babu kaza.
Mai manzon Allah yake cewa ne? Ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Annabi ne ya ce as-sihhat wal faragh, lafiya da damarka, idan baka yi amfani da su ba sai ka yi nadama.
Gaskiya ne shi.
To ka gaya mun, an ce lido, ka ce ba aya ba hadisi. Idan ka lissafa ko da minti 20 20 ne kake yi wa lido, ko da minti 20 20 kake yi wa lido, idan ka lissafa minti 20 20 ɗin nan ta wata guda, wallahi in ba sa'a ba ta kai ta samar maka da haddar wasu ayoyi na Alkur'ani masu yawa, ko ta kai akai. Akwai malamai da wani ba buƙatar mu ta riƙe lokaci kawai an fahimta. Allahu wallahu alam, wannan shi ne. Amma malamai suna faɗin a iya lokacinka na tafiya bulaguro, in za ka dinga amfani da karatu akan hanya, sun ce idan kai wasu shekaru 6 za ka samu takardar digiri. To ne shi ci gaba ake so ɗan adam ya ci gaba, shi kuma ci gaba sai an yi amfani da lokaci. Wannan shi ne, wallahu alam.